Wannan wani ɗan Najeriya kenan da ya sai bulon siminti a ƙasar Saudiyya, kuma ya sha alwashin ɗauko shi zuwa ƙasa Najeriya domin yin gini da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan bulo kenan daga ƙasar Saudiyya wanda wani ɗan Najeriya zuwansa Saudiyya har garin Madina, inda ya sai wannan bulo mota guda kamar yadda idonku yake gane muku. Wanda bayan ya sai wannan bulo ne, ya saka wayarsa tare da ɗaukar bidiyo yake bayyana cewar ya sai wannan bulo mota guda, kuma ya yi alwashin zuba shi a jirgi tare da kawo shi zuwa ƙasa Najeriya ya kuma yi gininsa da wannan bulo. Wanda cikin batutuwansa da ya ambata a cikin wannan bidiyo yake bayyana cewar akwai wani lokaci da ya taɓa siyan tayil ma har da tayar mota, sai dai bai bayyana ko a Madina ɗin ne ba, amma dai kalamansa suna nuni da cewar a Madinan ya siya. Kamar yadda idonku yake gane muku cikin wannan bidiyon, ga jerin bulallukan nan a zube a ƙasar Madina, waɗanda suka san cikin Madina za su iya gane ina ne wannan wuri inda aka zube wannan bulo. Sai dai har kawo yanzu babu wasu rahotanni da suka bayyana lokacin da zai ɗauki wannan bulo zuwa ƙasa Najeriya. To amma dai bari ku ji kaɗan daga bakin shi wanda ya sai wannan bulo ɗin, ko da bai ambaci sunansa ba kuma ba mu iya gano sunansa ba har kawo wannan lokaci.
To gani nan fa a nan wato Madina, ni da yara na zo na sai block. Gaskiya na ga block ɗinsu da ƙarfi. Na sayi block, zan je a loda mun a jirgi in taho da shi Najeriya. Kawai in gini da shi. Allah ya ji kan Muhammad Musa Kobi. Sai na tuna wani shekara da na sai tiles da tayin mota, ya ce mun ƙanina ka saya kawai. Sai wani ba shi shawara ya ce ka yi shawara wa ƙanin kan nan fa zai asaran da bai taɓa yi ba, shi ai ya san duk abin da yake yi. Yanzu ga block nan, don Allah ku kalli block ɗin mai ƙarfi, ku kalle shi, ba packaging na shi ake ba, fashewa ko ka wurga shi. To na saya mota ɗaya, gobe za a ɗaura mu a cargo. Wannan shi ne gaskiyar magana. Yawa kai jama'a, aga block ɗin ko?
Kamar yadda kuka ji dai, ya jinjina ƙwarin wannan bulo tare da tabbatar da cewar bulo ne mai aminci, kuma da shi zai zo Najeriya ya aikinsa. Sai dai kuma ko a gefe guda, yaya farashin wannan bulo yake, kuma yaya kuɗinsa zai kasance kowane guda ɗaya da jigilar da aka yi mishi daga ƙasa mai tsarki zuwa Najeriya? Wannan masana ne kaɗai za su iya faɗar wannan ƙididdigar tare da fayyace ribar da aka ɗiba da kuma fayyace irin alfanun da ke cikin siyan wannan bulo.